Ɗan ƙasa.
Eh, ya.
Na ji irin abin da Hajiya Aisha Buhari ta yi na taimako a sauran ƙasashe da sassa da ainihin lungu-lungu. Saboda haka sauran mata kuma kamar wani irin kiraye-kiraye za ka yi musu akan wannan abubuwa?
First Lady of Nigeria, Dr. Hajiya Aisha Muhammadu Buhari. Abin da nake so ka gane, mace ce wacce Ubangiji Allah ya mata tausayi. Mace ce wacce take da ƙwaƙwalwa fiye da tunaninka. Allah ina gaya maka, kwamfuta da kake ji ana magana. Kwamfuta ko ba a yi kwamfuta ba, madan kanai da ita da kwamfuta ba bambanci. Akwai ta da hangen nesa, akwai ta da hango matsaloli tun kafin su zo. Yanzu da ta zama ta yi, ya kamata a ce ba wai ku dinga kwaikwayar ɗaurin ɗan kwalinta ba ne kaɗai. Ko kuma ku dinga kwaikwayar mayafanta, kuna Aisha Buhari yadi, Aisha Buhari ɗan kwali, Aisha Buhari wane ne Aisha Buhari, hali ma sai ku kwaikwayi na Aisha Buhari. Kwarai kuwa.
Shi ne nake cewa ni abin da nake so kamar ainihin sauran mata.
Shi ne na gaya ma, musamman kai bari ka ji, musamman matan gwamnoni da ku nake. Yanzu ita shugaban ko ta riga ta yi abin da wata ma mai first lady ma ba ta taɓa yi ba a Najeriya. Ya kamata kuma matan gwamnoni, ɗan abin da kuke samu ɗin nan kuke kai shi ƙarƙashin akwati. Ku ɗauko shi lokacin amfaninsa. In dai da gaske son talakawa kuke, kun yadda mazajen ku suna bauta a talakawa, kamar yadda ta yadda ita ta fito da duk ɗan abin da take da shi ta tattare ta sai abinci ta raba wa talakawa. Allah kuma matan gwamnoni, Allah ku fito ɗaya bayan ɗaya. Mai sarƙa ta siyar, mai motar miliyan 200 ta siyar. Ku taimaki talakawa a yanzu, talakawa suke da neman taimako, domin irin wannan abin yakan zo a shekara 500 sau ɗaya. Irin wannan yanayin da talakawa suke ciki, wallahi in kuna so ku wanke kanku wajen talakawa, ku fito da abin da kuke da shi ku raba musu a yanzu, don suna da buƙata. Idan kuma ba ku yi ba, kar ku manta kuɗaɗensu ne da shi kuke siyan sutura kuke sawa, da kuɗaɗensu ne kuke zaune a AC, ake biyan 'yan sandan da suke gadin ku, da kuɗaɗen talaka ake biyan gate ɗin da ake gadin ku. Don haka ku ɗiba yanzu, ku ɗan ɗibi ɗan tsakuri a ciki ku ba wa 'yansu, ba wani abu ba ne. Na ƙara kira ga matan gwamnoni, nasiha ce nake muku, ba ƙiyayya ba ce, ba adawa ba ce. Ban faɗi suna ba, dukkan macen gwamnan da take Najeriya da ita nake. Ya kamata ku motsa ku taimaki talakawa. Yawwa.
To ɗan ƙasa, kamar sauran kuma mata na masu dukiya haka, kamar masu kuɗi haka, su kuma kamar wani irin kira za a yi musu idan suna su taimaka, kuma ta ina za su bi su taimaka?
Na farko dai shugabanni su fara yi. An ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Mu dai yanzu mun fita kunya, domin tamu ta fara yi, kuma ko ba komai ta yi ɗin dai ko, to tun da ta yi, duk wanda bai yi ba kuma mu wace su za mu, don mu ba za mu yadda ba. Ita ma madan ta yi wa talakawa ne, dole mu faɗa kuma ta yin, in ba ta yi ba za mu ce ba ta yi ba. Matan gwamnoni, ku fito ku taimaki talakawa. Wallahi duk macen gwamnan da ta fito ta taimaki talaka a wannan zamanin, wallahi ba za a manta da ita ba. Idan kuma baki taimaka ba, shi ma ba za mu manta da ke ba. Yawwa, in ma menene ma mu kawai ku fito ku taimaki abin nan.